Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Filin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, bayan mun tsaya ne a inda Munaya take cewa wallahi akan cikin nan ta ɗaga masa hankali kenan har sai ya amince an zubar da shi, sannan kuma ana zubarwa za ta ƙara gaba. Mahaifinsa kam ko ba sa tare, insha Allahu za ta ci gaba da masa addu'o'i ana aika masa. Jin shiru ta ki fitowa ya saka shi miƙewa, bai wani ƙwanƙwasa ba ya buɗe ƙofar bathroom ɗin kawai, don shi zatonsa ba wankan take ba, ta tsaya kuka ne. A birkice Munaya ta kalli ƙofar, ganin Galadima tsaye yana kallon ta ta fasa ƙara. Ya hanzarin ita shiga bayan ya rufe bakinta da tafin hannunsa don kar ta tara masa jama'a. Juyawa ta ta kunkume sa tare da saka hannayenta ta zagaye bayansa ta manne ƙirjinta da nasa. Ita duk ba ta son ya ga jikinta ne. Shi ma fuskantar hakan da ya saka shi sakin murmushi, sai ya saka hannunsa biyu ya zagaye bayanta ya manne ta sosai a jikin nasa. Shiru suka yi na wasu saƙon, tana sauke ajiyar zuciya, shi ma yana saukewa saboda yana son ganin yadda za ta yi, sai ya fara ƙoƙarin janye jikinsa, ita ma zai janye ta. Ƙanƙame shi ta ta fashe da kuka, ji ya tamkar ya kwashe da dariya, amma sai ya daure. Cikin dakiya ya ce, "Malama, sake ni mana, ko na ci bashin ki ne wai?" Cikin dasasshiyar muryarta da ta sha kuka ta ce, "To ka bani zani na da hijab na saka." "To kin ƙudindine ni, ta ina zan iya baki wani zani? Sake ni sai na baki." Kafaɗa ta noke alamar taki. Murmushi Galadima ya shafa bayanta cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Idan an hana ni ganin can, ai gashi ina kallon nan." Da sauri ta yi wata wulƙitawa ta koma bayansa ta ɓuya, kansa ya dafe yana faɗin, "Yau Samir ka ga ta kanka, ranar farin cikinka sai saka maka ciwon kai da zafin kai ake yi. Wai ke yallaɓiya, me kike ɓoye min da ban sani ba ne?" Baki ta murguɗa masa tana fari da idanu, da yake ba ganin ta yake ba bai san hidimar da take yi ba. Ƙoƙarin juyo da ita ya fara yi, amma ta bi ta kanannaɗe shi. Rasa yadda zai mata yi, ya kula yarinyar nan 'yar daru ce kawai. Zanin ta ya jawo ya miƙa mata, sai da ta tabbatar ta ɗaura sannan ta sake shi, yana juyawa ta juya masa baya ita kuma. Bai ce komai ba ya taɓa baki ya fice daga bathroom ɗin. Hararar bayansa ce tana faɗin, "Allah ya isa na." Na ce, hmm. Fita ya daga ɗakin gaba ɗaya tunda dai ya samu ta ci abincin. Har ya kai ƙofar sai ya tuna bata sha maganinta ba. Dawowa ya yi da baya, ita kuma motsin fitarsa da ta ji ya bata ƙwarin gwiwar fitowa. Shigowarsa ta sa ta ƙwaƙumar hijabi ta saka, bakinsa ya taɓe ya wuce wajen handbag ɗinta ba tare da ya kalli ta ba. Magunguna ya fito ya zauna bakin gadon, "Ki zo ki sha magani," ya faɗa cikin ƙasaitarsa. Ɓata fuska ta ta ce, "Babu amfanin tattalin abin da za a zubar ai." Lips ɗinsa ya cije sai kuma ya ajiye drugs ɗin yana kallon ta. Miƙewa ya taka inda take, a bayanta ya tsaya. Fisgo ta yi ta faɗo saman ƙirjinsa sai da ta rumtse ido don zafin da ta ji. Ya matso da fuskarsa dab da tata. A wani yanayi da ta kasa fassarawa ya ce, "Adadin nawa kike buƙata na biya ki don ki bar sa?" Riƙe ta na da kyau gudun kar na faɗi. Na janye idona da ke cike da ƙwalla daga cikin nasa. "Ba na buƙatar ko sisin ka yallaɓai. Cikin ne kawai ba na buƙata, kuma ba zan raine shi ba balle na kai ga haife shi." Wani murmushin mugunta ya yi sannan ya sake ni tamkar zai hankaɗa ni. Me kuma ya tuna oho masa, sai ya kuma damƙe hannuna. Muryarsa a kausashe ya ce, "Wallahi idan kin ga baki haifi cikin nan ba, to sai dai idan wani ne a cikinmu numfashinsa ya bar gangar jikinsa. Sai kuma idan Ubangiji ya ƙaddara shi ba mai shaƙar iskar duniya ba ne, don ba ni da haƙƙin kowa, Ubangiji kuma ba zai bar ki ki shiga nawa ba." Yana gama faɗar haka ya saki hannuna ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Ya riga ya san zai fuskanci abin da ma ya faka daga Munaya, shi yasa bai zafafa ma zuciyarsa akan wannan rikicin nata ba. Shi babban ma burinsa yanzu abbanta ya bar ƙasar nan don ya samu damar gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Da wannan tunanin ya dawo ɗakinsa ya iske Sauban kwance zai yi barci. Hararsa yana faɗin, "Ka ma tashi, kan ɗin zuhur ya yi."
Yana fita na raka bayansa da harara ina murguɗa baki, oho dai, ko ma me za ka faɗa ka faɗa. Ni ma ai bana tare da haƙƙin kowa, Allah kuma ba zai baka damar danna nawa ba. So kake na zama shashashar mace ko? Mun yi auren contract ba tare da sanin iyayena ko naka ba. Ka zo ka min ciki na haifa maka ka sake ni na koma gidanmu. Ka tashi da riba biyu kenan. Ni kuma babu ko ɗaya sai baƙin cikin da nake ma iyayena tanadi da kaina. Galadima, ko a matan ma ai akwai bambanci wallahi. Gaskiya ne Munaya, riƙe darajarki shine 'yancinki. Bayan sun fito masallaci suke jin labarin wai an rasa inda Muftahu yake. A safiyar yau aka samu motarsa a buɗe kuma agogonsa da takalminsa ɗaya a ƙasa, alamar da ƙarfin tsiya aka sace shi. Hakan ya saka aka kama dogarin da ke tsaron ƙofa ta uku don an ga alamun ta nan aka fita da shi. Duk da Galadima na jin haushinsa, sai da hankalinsa ya tashi. Da haka suna shigowa ya ɗau waya ya kira Nuren. Nuren na ɗaga wayar Galadima ya ce, "Nuren, Muftahu, kai ne ko?" "Muftahu kuma, ni ne na yi me?" "A daren jiya an rasa wanda ya bar masarauta da shi." Brother, duk da muna ganin Muftahu cikin masu mana zagon ƙasa, ban taɓa tunanin sai na ɗauke shi zan gane haka ba. Wallahi ba ni ba ne. Ya salam. Galadima ya faɗa cikin dafe kai da cije lips. Wayar ya yanke ya shiga Safa da Marwa, ya rasa wa zai hararo. Yana cikin wannan halin sai ga Harun shi ma a rikice. Kowa ya san su ukun nan abokan juna ne kuma akwai shaƙuwa tsakaninsu. Matawalle ne dama bai cika shiga cikinsu ba. Saboda Mama Fulani na hana shi tun yana yaro, a cewar ta shine ɗan sarki mai mulki kuma shine mai jiran gado. Darajarsa da ta su Galadima ba daidai take ba. Wannan huɗubar ce ta masa tasiri sosai, amma yana son ‘yan uwansa har zuciyarsa. Galadima, shin ka ji ko me ke faruwa a masarautar nan? Cikin damuwa Galadima ya ce, Harun, su waye da wannan aikin? Kowa abin da yake tambaya kenan Samir. Muftahu ba shi da wani abokin faɗa. Hankalin Galadima kuma tashi yayi, shi duk damuwarsa kar da a cutar da Muftahu ta dalilinsa. Tunda ya kula duk wani makusancinsu shine abin harin maƙiyansa. Shi fa bai ma yarda ba Nuren ba ne da wannan aikin don ya san halinsa sarai, dole ne ko ya fita wajensa yanzun nan. Harun ya ce bara ya je, suna son a kai report gidan rediyo da talabishin. Jinjina kai Galadima kawai ya yi, shi ma ya shige ciki don ya shirya. Tun safe an sanar da jami'an tsaro fatan Muftahu kuma suna nan akan aikinsu. Yunwa da yake ji ta sa shi bayan ya yi shiri ya samu fresh milk ya sha kawai sannan ya fito. Ɗakin Muna ya leƙa sai ya iske ta baje a gado tana shaƙar barci. Bai yi yunƙurin tashin ta ba ya fito. Har dogaransa sun taso ya ce su yi zaman su su huta. Zai fita shi da Sauban. Cikin damuwa sarkin mota ya ce, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Da ni ne kawai mu fita. Mai martaba ya sanar yau a fada kar a sake barin wani ɗan gidan nan ya fita wani waje shi kaɗai. Kalansa Galadima ya kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya buɗe motar da kansa ya shiga ba tare da ya jira an buɗe masa ba. Da hannu sarkin mota ya ma sauran dogarai nuni da su biyo su a baya idan sun tafi. A wani waje suka haɗu da Nuren. Nuren ya fito daga motarsa ya dawo inda Galadima yake. Sai sarkin mota ya fita ya ba su waje kawai. Galadima ya ce, please, idan kai ne ka sake shi. Da mamaki Nuren ya ce, wai Muftahun dai? I'm telling you, ba ni da alaƙa da ɗaukarsa. Yarinyar minista ce kawai a hannuna. Inna lillahi. Wallahi Nuren ina jin tsoro. Kar su je su cutar da shi. Samir, ni fa ina zargin kawai ya haɗa baki da wasu ne suka kama shi don ya yi wasa da hankalinmu. Idanu Galadima ya tsira ma Nuren tamkar yana hango gaskiyar maganarsa. Ya saki wani guntun murmushi sannan ya gyara zamansa yana faɗin, well, ko ma menene dai zai fito ai. Nuren ya ce, ni kaga da ma ka bar zancen wani Muftahun banza can. Why not mu wuce gidan surukanka ko za mu samu wasu evidence daga can ma akan accident ɗin nan. Agogon hannunsa ya kalla sannan ya kalli Nuren ɗin alamar su je. A nan Nuren ya bar motarsa suka tafi a ta Galadima. Sai da suka fara tafiya Galadima ya lura da motocin dogaransa a bayansu. Ɗan murmushi yana kallon sarkin mota ya ce, sarkin mota, an karya min doka kenan. Sarkin mota da ya fahimci Galadima ya gane dogarai na bin su sai ya ‘yar dariya ya ce, ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba zai yi mu barka ka fita kai kaɗai ba ai. Dan fitar ka babu kowa ta fita kowa haɗari a masarautar nan. Mai martaba ma na san saboda kai ne ya saka dokar ai. Galadima bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. Nuren ma murmushin ya yi. Sannan ya ce, Amma kamar bayan motar dogaranka akwai wata baƙar mota na bin tasu. Galadima ya juya shi ma, tabbas ana bin motar dogaran a baya. Sarkin mota, su wuce mu, kar su tsaya. To ranka ya daɗe. Bayan sarkin mota ya sanar musu suka wuce su Galadima, motar ma ta wuce. Da kallon Nuren da Galadima suka bi ta, Nuren ya yi hanzarin ɗaukar motar hoto a wayarsa. Da alama suna zaton kana ɗaya daga cikin motocin can ne. Murmushi Galadima ya yi a ƙasaitarsa ya ce, ko kuma suna son wasa da hankalinmu ba? Da mamaki Nuren ya ce, kamar ya? Murmusawa Galadima ya kuma yi, ya kwantar da kansa jikin seat yana lumshe idanu. Nuruddin, Samir ya wuce tunanin dukkan mai tunani. Kai tsaye ba a gane manufar zuciya. Iko dama ba su ke nuna ƙarfin ikon mai iko ba. Nazarin komai daki-daki da iya sarrafa duniya a yadda ta zo shi ke nuna ƙarfin gwarzantaka. Mazantaka ba a shaida ta a fuskar namiji. Duk lokacin da kai gamo da nama, kuɗi, mata bisa hanya, kar ka yi rawar kan ɗauka ko murna Allah ne ya baka. Za ta iya tarko aka ɗana maka. Shi kyawu haɗari ne, ɓoye shi kuma nagarta ce. Mai yi baya faɗan zai yi, sai dai a ga aikinsa a ƙasa. Tasowar iskar hadari ba shi ke nufin ruwa zai zuba ba. Wata sunan wannan iskar gyara kayanka. Dalili da dalilai ba sa taɓa saka zuciyar wanda yake nema ta raunana. Time ɗin da zan nuna ma maƙiyan mahaifina ɗan zaki ya girma ya yi. Sun dai kusa da shi a ƙasa ba tare da tunanin su ya ba su ya haifi raina kama ba. Su ci gaba da raina aikin Muhammad Samir, daga ƙarshe kuma sai su ga gayya. Tafiyar hawainiya ba shi ke nufin gazawar kuzarinta ba ne. Lokuta da dama hanzari kan katse igiyar cikar buri. A sannu kowa zai fahimci wane ne raina kama. Ba Nuren ba, hatta da sarkin mota maganganun Galadima ya shige shi. Tabbas mutane da yawa suna ma Galadima kallon mutum mai yawan sakaci da rashin hoɓɓasa. Ko shi yana ɗaya daga ciki, amma wannan zantukan nasu sai suka saka su a ruɗani. Kenan akwai abin da su ɗin ba su sani ba. Dole tunanin su ya katse saboda isowar su gidan su Munaya. Fita sarkin mota yayi yana neman musu iso. Babu daɗewa sai ga Baba Ƙarami ya fito. Sarkin mota ya buɗe ma Galadima yayin da Nuren ya buɗe da kansa. Zuciyarsa sai jujjuya hannunka mai sandar Galadima yake yi. Duk da Baba Ƙarami ya yi mamakin zuwan Galadima, haka ya danne ya yi musu karɓa ta girma, sannan suka shiga cikin gidan. Gidan tsif tamkar babu mutane, sai ka ce ba gidan nan ba ne mai kama da na 'yan dambe. Yau kowa na tsoron a kora shi gidansu. A falon Daddy aka musu masauki, dandana aka cika musu gabansu da kayayyaki. Baba Ƙarami ya fita domin ba su damar cin wani abu. Babu abin da suka taɓa, duk da kuma Galadima ma yunwa yake ji. A haka Daddy da Baba Ƙarami suka dawo. Daddy ya ce, "Anya kuwa wannan ɗan namu yana ɗaukar gidan nan matsayin nasu?" Murmushi Galadima da Nuren suka yi, Galadima ya ce, "Sosai ma Daddy." Baba Ƙarami ya ce, "Ta ina za mu amince da haka kuwa bayan ina da tabbacin ko ruwan gidan nan baka taɓa sha ba?" Kunya ce ta kama Galadima, sai kuma ya ga bai kyauta ba. Ya sanar da kai yana faɗin, "Amin afuwa, zan gyara." Miƙewa Baba Ƙarami da Daddy suka kuma yi, "To mun ba da dama ta biyu," cewar Daddy yana dariya. Bayan fitar su Nuren ya buɗe kulolin shi ma yana dariya. Dambun shinkafa ne da ya samu nutsuwa ta musamman, sai ƙamshi mai daɗi yake yi. Daga Galadima har Nuren sai da kwaɗayin cin abincin ya zo musu. Kallon Galadima Nuren yana ɗaga gira. Galadima ya murmusa tare da faɗin, "Ka dai ji kunya, kai ma cin ta za ka yi yanzu don na san ci za ka yi." Yau dai kam Galadima ya ci abincin gidan su Munaya, kuma ga shi girkin innarsu. Babu kunya suka ta zuba santi shi da Nuren suna ma juna dariya. Galadima har da suɓutar baki yana faɗin, "Amma mai mata muguwa ce, bata taɓa irin wannan ba." Me Nuren zai yi in ba dariya ba? Su Galadima an ji daɗi har ƙwaƙwalwar kai, baki ya buɗe. Sai da suka kammala tsaf sannan su Baba Ƙarami suka dawo, sun ji daɗi da suka iske sun ci, daga nan suka yi gaisuwa. Su Baba Ƙarami suka ɗaura da godiyar ɗawainiyar Abba da Galadima ya ɗauke musu. Murmushi kawai Galadima ya yi. Nuren ya gyara zama a ladabce ya musu bayanin son fidda Abba da Galadima ke son yi. Don likitoci sun ce ana buƙatar kulawa saboda karayar haƙarƙarinsa da ta ƙugu. To yanzu haka dai an gama setting ɗin komai game da tafiyarsa, har asibitin da za a kai sa, biza ɗinsa da komai, sai dai ana son tafiya da mutum biyu a cikinsu. Me kuka gani akan wanda za a je da shi ɗin?
Dadi da Baba Ƙarami suka kalli juna, sun ma rasa wani irin farin ciki za su nuna, don Galadima ya san sun ji daɗi. Sun ta jero masa kyawawan addu'o'i kafin Dadi ya ce, "Ai kawai sai a tafi da Jafaru da Aisha, don bai kamata mu tafi mu duka ba, gida babu kowa, duk da akwai su Anas ga kuma su Hamid za su ke zagayowa, amma hakan ya fi dai." Duk sun gamsu da hakan, na haka suka buƙaci fasfot ɗin Baba Ƙarami da na Inna. Ita Inna babu, sai sun je an mata, amma Baba Ƙarami an samu. Sun bari akan zuwa an jima za a zo a kai Inna ta yau. Daga nan Galadima ya buƙaci lambar da aka kira, aka sanar musu da accident ɗin Abba. Dadi ya ce Aisha aka kira, sai dai a kawo wayar tata. Kiran ta ya ce ta ba ma cikin su Aryan ya kawo wayarta. Babu daɗewa sai ga Aryan ɗin da ita, yanda yaron ya gaishe su sai da abin ya burge Galadima. Ya yarda yaran gidan akwai tarbiyya, babu laifi kam. Galadima ya ce, "Amma Dadi, ko numbers nawa Abba ke amfani da su?" Baba Ƙarami ya ba shi amsa da cewar uku ne. Nuran ya ce, "Ko za mu same su dukansu?" Duk da Baba Ƙarami da Dadi sun shiga mamaki, don su zukatansu ba su kawo musu akwai wani abu a ƙasa ba. Sun ɗauka kawai Abba ya yi accident ne dai. Baba Ƙarami ya ba su namba ɗin duka. Ba wani bincike Galadima ya yi a wayar innar su Munaya ba. Wani abu kawai ya saka wanda ni ma ban sani ba. Ya ba ma Dadi wayar yana faɗin, za ta bar wayar a nan don a can ba za ta yi aiki ba. Kuma gashi muna buƙatar wayar, don haka Dadi sai ka riƙe a hannunka tun da kai kana gida. Dadi ya amsa da to. Duk su Galadima sun kuma saka su a duhu. Salama suka yi musu suna fita domin tafiya. Har sun shiga mota sai ga Ayan da gudu ɗauke da wata leda. Sarkin mota ya tare shi yana faɗin, "Yaro, me ya faru ne?" "Antinmu za a kai mawa, in ji innarmu." Galadima ya ma sarkin mota nuni da ya bar Ayan ɗin ya ƙaraso. Buɗe murfin Galadima ya Ayan ya ƙaraso. Galadima ya kamo hannun Ayan yana murmushi. "My friend, ya aka yi?" "Uncle, innarmu ce ta ce a kai ma antinmu don Allah." Murmushi Galadima ya kuma yi sannan ya karɓi leda yana faɗin, "Ita kaɗai banda ni?" Ayan ya ɗan zaro ido waje sai kuma ya ce, "To bara na je na faɗa min innar mu, kai ma ta baka naka." Da sauri Galadima ya kamo hannunsa don yana neman tsallawa da gudu ne. "Ka ga dakata, idan na je sai mu raba wannan da ita. Yanzu dai ka faɗa ma innar mu ta shirya ka, gobe zan aiko a ɗauke ka ka zo ka zauna da mu tun da kuna hutu." Cikin murna Ayan ya ce, "Wajen antinmu?" Galadima ya jinjina masa kai. "To amma kuma Aryan fa?" Cikin mamaki Galadima ya ce, "Wane ne Aryan ɗin?" "La, baka san mu ‘yan biyu ba ne ba?" "Da gaske? Allah kuwa? To shikenan. Ka ce ma innar mu ta shirya ku ku duka biyun za ku je ma anti hutu." Cike da murna Ayan ya sheƙa da gudu gida don ya kai labari. Galadima ya murmushi yana rufe ƙofar mota. Nuran ma murmushi yake yi a fili ya ce, "Yaran sun yi wallahi." Galadima ya kalle shi cikin ɗage gira sama ya ce, "Ka yi aure." Sosai Nuran ya yi dariya. A inda suka ɗauki Nuran a nan suka ajiye shi, su kuma suka koma masarauta. Sun iske tuni dogaran sun dawo abinsu. Ɗakinsa ya shiga ya iske Sauban na ta barcinsa. Bai ta da shi bai dawo falo ya zauna. Da daddare Galadima na falonsa zaune yana aiki a system aka yi knocking ɗin ƙofa. Izinin shigowa ya ba da. Sarkin mota ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Galadima da ke aikinsa bai ɗago ba, a haka ya amsa gaisuwar sarkin mota. Sarkin mota ya ce, "Ranka ya daɗe, ka yi mantuwa ne a mota." Ɗagowa Galadima ya kalle sa. Ganin ledar da Ayan ya kawo ya tuna masa saƙon Munaya. Nuni ya ma sarkin mota da ya ajiye. Sarkin mota ya ajiye yana masa sai da safe. Nan ma bai tanka ba, kansa kawai ya jinjina masa. Bayan fitar sarkin mota ya miƙe ɗauke da laptop ɗinsa da ledar. Dama tun da ya shigo bai ma leƙa ta ba. Don Sauban ya ce ya kai mata abinci kuma tun ɗazu suna tare suna hira. Hakan ya sa ya gane shi ne ta raina kenan. Wannan haushin ya hana shi neman inda take. A bakin gado ya iske ta zaune ta gama waya da Munubiya. Ƙin ɗagowa ta yi ta kalle sa, ta dai amsa masa sallamar. Shi ma bai kula ta bai zauna bakin gadon ɗan nesa da ita. Shiru kowa ya suka share juna, haushi ya turnuƙe Galadima. Lokaci ya yi da zai daina ɗaga ma yarinyar nan ƙafa. Ya kamata su gogaye ne shi da ita. Ta gefen ido ya saci kallon ta sai wurin cika da batsewa take yi. Ya cije lips nashi. "Ke, baki iya gaisuwa ba ne?" Sai da ta kuma tura baki sannan ta ce, "Ina yini?" Tana miƙewa da nufin bar masa ɗakin tana ƙunƙuni.
Bai amsa mata ba sai miƙewa da ya yi shi ma. Matsawa ta shiga yi baya yana bin ta fuskarsa a matuƙar ɗaure. Da jikin bango ta manna, shi kuma ya mata rumfa. Hannunsa ɗaya a dogare da bangon, yayin da ya saka ɗaya ya riƙo hannunta ya matsa da ƙarfi. Za ta yi magana ya jawo ta ta faɗo jikinsa ya manne bakinsa kan nata. Duk yadda ta so ƙwatar kanta hakan ya gagara don ya kama hannuwanta biyu ya murɗe su da baya, yadda ta kasa ko da motsi. A haka ya wurƙita ta ta koma saman gado, shi ma ya bi bayanta. Ya ɗora hannunsa kan bakinta don kar ta ishe sa da tsiwa. Idonsa ya saka cikin nata ya hana ta kataɓus. Cikin tsare gida ya ce, "Dole ne yau na kora miki wani na musamman don ki rinƙa bambance inda za ki yi tsiwa." Bai ba ta damar da za ta faɗi nata ba ya shiga aikata yadda yake so da ita. Salon nasa ya sa ni ba shi ragama don Galadima ya zo min da sabon salo mai tafiya da gudun jini da na zuciya. Duk da kasancewa ta fahimci shiga hakan bai hana ni gane Galadima na daban ba ne. Kamar yadda kuka san shi mutum mai izza da ƙasaita, hakan bai canza ba ta wannan fannin. Komansa a natse da izzar ƙasaita yake gudanar da shi. Ban tashi farga na yi kuskure ba sai da labari ya fara nisan zango. An zo wajen da tsoronsa ya fara tasiri a gare ni. Sai dai kuma na yi sakacin da Galadima ya zama kurman dutsen da baya ji baya gani. Sai lokacin hawaye suka fara ambaliya ga fuskata. Hannayena na ƙoƙarin ɗagawa domin roƙo, sai dai ya hana ni wannan damar gaba ɗaya. Kai, babu ruwana, iya nan na gani ni ma. Tabbas na gurzu don yau na bambance tsakanin aya da tsakuwa. Bambancin baya cikin hayyacinsa da yau ɗin ma kaɗan ne. Duk da babu yadda za a yi daren farko ya daidai da kowace rana ta bayansa. Duk ajiyar zuciyar da nake saukewa yana ji na, amma ya yi lif a gefena. Hakan ne ya kuma tunzura ni. A zalunce ka a kasa lallashin ka saboda jin kai. Wallahi ƙasaitar bawan nan ta yi masa yawa. Duk randa ya zama sarki kam fadawa sun ga ta kansu. Don magana dai idan sarki na uku a fada to shi ba zai yi ko guda ɗaya ba. Galadima da duk yake sauraron kukan nata da ajiyar zuciya ya juyo kaɗan yana fuskantar ta. Hannu ya saka ya tallafo fuskarta ta matso daidai da tasa, ji ne kawai ana hura min iska saman ido. Tsaf na fahimci iskar bakinsa yake hura min, amma sai na dake na ƙi buɗe idona. Muryarsa can ƙasa maƙoshi ya furta, "My friend, are you okay?" Banza na masa na kuma ƙi buɗe idon. Lallai mutumin nan ya cika ɗan latsin rainin wayo namba ɗaya. Yanzu Galadima har yana da bakin yi min wannan banzan tambayar. Idona a rufe har yanzu na buɗe baki cikin salon tsiwa zan maka masa baƙar magana. Amma sai ya ɗaura yatsansa saman bakina yana faɗin da bakinsa. Shirin kuwa na yi kamar an rufe min bakin don ni ma na tuna illar tsiwar. Ya matso da ni jikinsa ya rungume, hannunsa na bugun gadon bayana kaɗan-kaɗan. Ya ɗaura bakinsa saitin kunne na. "Yanzu kin gane bambancin Samir da Munaya, right? Idan kuma har yanzu baki fahimta ba, to bakin ki ya ci gaba da yi min tsiwa, okay? Ni kuma ba zan gaji da punishment naki ba, sala sala ya laɓiya." Ya ƙare maganar da sumbatar cikin kunne na. Babu shiri na ƙanƙame sa don har cikin ƙwaƙwalwar kaina na ji sumbatar nan. Kaɗan ya buga bayana sannan ya janye ni daga jikinsa ya sauka daga saman gadon. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na iya maimaitawa kawai. Na ƙanƙame pillows ɗin gabana ina rintsa idanu da cije lips. Kusan mintuna 15 duk na zata ya ma fita ne, sai kawai ji na ya ɗauke ni. A razana na buɗe idanuna, kallon ido cikin ido muka yi ma juna. Da matuƙar sauri na maida nawa na lumshe. Wani maskilin murmushi Galadima yana cije lips. Ba shiri na buɗe ido saboda ji na cikin ruwan zafi. Yunkurawa na zan miƙe, cikin ɓata fuska ya maida ni ya zauna yana faɗin, "Zaɓi ya rage naki, zama ki da kanki ko kuma ni na yi miki." Ban ma bari ya kai ƙarshe ba na koma na zauna. Kafaɗa ya ɗage sama yana taɓe baki da faɗin, "Hmm." Fita ya daga bathroom ɗin ya rufe mata ƙofar. Na kai tsawon lokaci a bayi ina gasa jikina don na san idan ma ban yi ba kaina na ma mugunta. Sai da na ji ko'ina ya saki sannan na yi wankan tsarki ina hawaye. Ban san yadda zan fassara wannan muguntar ta Galadima ba kuma. Wannan karan kuma tsautsayi ne zai ce ko kuwa ba yin kansa ba ne. Haka dai na kammala na ɗaura towel ɗina. A zuciyata ina addu'ar Allah dai ya sa ya fita. Dan towel ɗin guntu ne, bai gama rufin cinyoyina ba ma baki ɗaya. Da sanda na fito yau ma ina jin zafi kaɗan-kaɗan, amma ba kamar na ranar ba. Ganin baya ɗakin sai na ida rufe ƙofar na tako cikin ɗakin sosai.
Ina neman kaya a wardrobe ina share hawaye. In dai rashin tsiwar da yake faɗa ce, na daina masa, dan ba zan zauna ya illata ni a banza ba. Wannan ƙaddararren cikin ma da ya hana min gangar jiki hutawa da ciwuka ya ishe ni, ba sai na ci gaba da ɓallo ma kaina wata muguntar tasa ba. Wata 'yar riga mai ɗan nauyi-nauyi na samo na ciro ta don sanyi nake ji. Juyawar da zan yi sai na gansa zaune bakin gado yana danna laptop. Hannunsa ɗaya riƙe da glass cup yana shan fresh milk hankali kwance. Sai da na ɗan ja baya na kuma buɗe rigar ina kare jikina. Duk abin da take yi yana kallon ta ta gefen ido, amma ya wani shaye kamar bai ma san da ita ba. Da bin bango da sanda na koma bayan kuma ina karewa da rigar. Sai da ta shige ya ɗago kai yana kallon ƙofar bayan, sai kuma ya girgiza kai yana murmushin gefen baki. Ci gaba yayi da aikinsa a nutse. Barci nake ji, ga zazzaɓi ya fara rufe ni. Hakan ya sa ina gama saka rigar na fito. Na ci cereals kawai sannan na fito. Ɗago idanu ya muka haɗa ido, da sauri na ɗan rankwaɓa ina jan rigar baccin ƙasa, wai don ta rufe min cinya zuwa ƙwauri. Baki ya taɓe yana wani janye ido cike da basarwa irin shi bai ga abin kallo ɗin nan ba. Ni kuma na dalla masa rara ina ƙoƙarin hayewa gadon. "Jimana," ya faɗa cikin izza. Banza na masa zan haye gadon, ya ce, "Ehem. Ba ki ji gargaɗin ba kenan yarinya, sai na sake kai ki yanzun nan." Kafin ya rufe baki na ma iso gabansa na tsaya. Ɗagowa yana kallo na yana kurɓar fresh milk nashi, ya ɗaga min gira ɗaya. Baki na turo masa ina share hawaye. Ya kamo hannuna ya zaunar kusa da shi, "Ni kam yallaɓiya, kar ki haifo min abin cikin ƙwan da halin kuka. Ba na son ragwantaka. ‘Yata ko mace ce jaruma za a yi, irin wadda labarinta zai zaga lungu da saƙo na duniya." Harara na ɓalla masa, ya saurin riƙe kwaf ɗin hannunsa da yake zuba fresh milk a ciki. "Ehe, malama, kar ki sa hantar ciki na fitowa irin wannan harara haka." Kaɗan ya rage ban yi dariya ba. Da gaskiyar Moma, halin Galadima ɗaya da Sauban, tsantsar harmutsi ne da sanya damuwa a rai ya lulluɓe halinsa na barkwanci. Hakan kuma yana da nasaba da rashin samun mai jansa a jiki, yana ɗauke masa kewa da rage masa raɗaɗin damuwarsa. Mama hankalinta na kan jiyar Abi, Anti Mimi kuma rainon Sauban. Mom kuma ta yi aure lokacin da yake buƙatar makusanci. Firgigit na saboda hancina da ya ja, na kalle shi ina tura baki. "Mai da wukar yallaɓiya, abin ba na fusata ba ne. Wace duniyar kika tafi haka ne da nisa ina ta magana?" Ce fuska na ina shirin fara kuka, "Please ka bar ni na kwanta, barci nake ji." Kofin hannunsa ya miƙa min, na waro idanu ina girgiza masa hannu alamar a'a. Shi ma sai ya waro nasa idanun yana faɗin, "Why?" Kawai ni ba zan sha ba ne, a je a zuba min wani abu. Haka ne kuma. Ya faɗa yana kamo ni ya jawo ni jikinsa. Saman cinyarsa na zauna, da hanzari na fara ƙoƙarin miƙewa, shi ma sai ya kama hannayena ya mai da su baya yadda ba zan iya kataɓus ba. Madara ya ɗauka ya guntsa da yawa a bakinsa. Waro idanu na ganin ya nufo bakina gadan-gadan, duk yadda na so da fuskata ya gagara. Na datse haƙorana da sauri, shi kuma sai ya toshe min hanci. Hakan ya sa ni buɗe baki dole don ina buƙatar shaƙar numfashi. Tas ya juya min fresh milk ɗin a bakina, sannan ya kuma rufe hancina sai da na shanye ta sannan ya janye bakin. Ni da shi duk muka hau sauke numfashi. Kuka na sanya masa, amma hakan bai hana shi kuma guntsar madara ba, ya kuma juya min a bakina. Haka ya ta min ya kuma ƙara rabin kofi kuma. Sai da ya ga ta kwalin ta ƙare sannan ya sakar min hannu na tashi zaune. Ban san kawai na fara kai ma ƙirjinsa ƙananun duka ba ina faɗin, "Wallahi sai Allah ya saka min. Kai ba ma zan yarda ba fa, saboda ƙazanta kai ta haɗa yawunka da fresh milk kana ɗura min, ni ba zan yarda ba." Shagala kawai yayi yana kallo na, ya kasa kare kanshi balle yunƙurin hana ni. Sai da na yi mai isa ta sannan na faɗa ƙirjin nasa ina rera kuka. Rufe idanunsa ya saka hannayensa ya zagaye ni sosai yana kuma saka ni jikinsa. Ni ma sai na yi luf ina shaƙar ƙamshinsa da ya riga ya manne ma fatarsa. Mun ja wasu times a haka, ni ina kuka shi kuma idonsa a lumshe yana shafa kaina da saurare na. Ji ya kawai jikinta ya saki alamar barci ya ɗauke ta. Sai ajiyar zuciya da take ta saukewa. Buɗe idon sai sannan ya kai bakinsa a hankali ya sumbaci sumar kanta da ke tare da danshin ruwa har yanzu. Zafin zazzaɓinta da ke ratsa bargon jikinsa ya saka shi fidda huci yana kuma sumbatar kanta. Dr. Farida ta sanar masa babu abin da zai hana ta wannan zazzaɓin, ko da ta sha magani ya sauka sai ya dawo.
Sai idan cikin ya yi ƙwari ne mai bi ta daina ma gaba ɗaya. Amma mai juna biyu ba a raba ta da ƙananan ciwo makamantan haka. Jiya ya kuma ƙaunar moma ɗinsa a ransa. A hankali ya furta, "I love you, my moma." Tashi ya ɗauke da Munaya a hannu ya kwantar da ita, sannan ya ja bargo ya lulluɓa mata tare da sunkuyawa ya sumbaci goshinta, ya shafa cikinta da hannunsa, sannan ya miƙe ya koma inda take. Sannan ya miƙe ya koma inda yake. Ya ci gaba da aikin da yake a laptop wanda ban fahimci komai ba a ciki. Tsawon lokaci yana aiki sai da ya fara hamma sannan ya kashe. Bayi ya shiga ya ɗauro alwala ya gabatar da nafila kafin ya shafa'i da wuturi. Ya ja doguwar addu'a da kirari wa Ubangijin talikai har da hawayensa sannan ya miƙe. Ya kuma daidaita hasken fitilar ɗakin sannan ya hau gadon shi ma ya kwanta ya masa addu'a ya shafe cikin Munaya. Galadima saboda tsaro ba tsoro ba ko. A zato na zai rungume ta sai na ga ya gyara kwanciyarsa kawai a gefenta ya ja bargo shi ma. Galadima, asuba ta gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.